Hakikanin gaskiya, shirin da na so in yi wa wannan lacca ya kamata a ce ya fi haka, amma bisa ga kaddarawar Ubangiji sai Allah ya kaddara mana wata tafiya yau ni da Malam Abdulwahab. Tun da safe muka bar gari ba mu dawo gidajenmu ba sai dab da magrib. Shiga gida ke da wuya ko zama ban yi ba aka kira sallar magrib. To kun ga kenan akwai nau'i na gajiya, akwai nau'i na rashin tara hankali wuri ɗaya dangane da me ya kamata in faɗa muku. Kuma kuna da haƙƙi a kaina yadda kuka taru a nan, waɗansu tun magriba, waɗansu kafin magrib suka daɗe a zaune, na kar in yi muku maimai na abin da na riga na taɓa faɗa muku a wani zuwa da ya wuce a baya. Gudun kar hakan ta faru sai na bincika cikin waɗansu bayanai da na taɓa yi a waɗansu wurare da ba nan ba, amma waɗansu jihohi da ba jihar Kano ba. Na ga ya kamata in sabunta shi a irin wannan lokaci, illa iyaka ko da wani lokaci idan mai magana zai yi magana. Ni ina cikin irin mutanen da galibin in na tashi yin magana waɗanda suke gabana suna da tasiri wajen me ya kamata in faɗa bayan taufikin Ubangiji. Ina nufin waɗanda suke tare da ni idan suna barci akwai irin maganar da nake, idan kuma idan su biyu kuma akwai irin maganar da nake, idan tsofaffi ne akwai irin maganar da nake, in kuma matasa ne ‘yan gabadai gabadai kuma akwai irin abin da nake. Al'imamu Ahmad ɗan Hanbal ɗaya ne daga cikin malamai na sunna da suka gabata baya a tarihi. Ana yi masa lakabi da cewa Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Mutum ne da Ubangiji ta'ala ya albarkaci rayuwarsa wajen yin hidima ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, rubuta su, wallafa su, karantar da su ga al'umma, yin aiki da su a cikin rayuwarsa. Kuma hakan bai zama abin mamaki ba, domin Imamu Ahmad dan Hanbal daga cikin malamansa akwai Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Kuma shi Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i ɗaya ne daga cikin ɗaliban Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Ubangiji ya ji kansu da gafara gaba ɗaya. Imamu Ahmad dan Hanbal yana da wani ɗan takaitaccen littafi wanda ɗansa ya rubuce shi kai tsaye daga bakinsa, wato daga bakin mahaifinsa, wanda a ciki ya ambaci waɗansu asalai ko ka ce jigogi ko shika-shikai waɗanda aƙidar Ahlus sunna take ginuwa a kai, kuma wanda yake da matuƙar muhimmanci tunatar da junanmu su irin waɗannan asalai da waɗannan ginshiƙai waɗanda aƙidar ta sunna take ginuwa a kai. Wannan zai mana amfani da dama. Daga cikin amfanin da zai mana shine kore tuhumar da ake yi wa Ahlus sunna idan an karanci ginshiƙan da aƙidar su take ginuwa a kai. Sannan kuma abu na biyu, shi wanda ya ce ya fahimci sunna ɗin ya gane cewa fahimtar sunna baya nufin yin rajista a wata katuwar rajista ta yadda idan ka shigar da sunanka shi kenan ka zama ɗan ciki. Dole akwai waɗansu ƙa'idoji da za su kanannaɗe ka, dole ka yi aiki da su, ka ƙudurce su a zuci, ka furta su da baka, ka yi aiki da su a gabanka, a ibada tsakaninka da Ubangiji da mu'amala tsakaninka da mutane. Sai wannan ya baiwa mutane fahimtar cewa ashe aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ba ta nufin wato ainihin da'awa ta baka kadai wadda babu aikin da ke gaskata ta a yau da gobe. Daga cikin abinda aqidar Ahlus sunna wal jama'a take ginuwa akai, na farko dai dukkan wata mas'ala ta addini, shin mas'ala ce wadda take da alaka da kudurin zuci ko kuma aikin gabbai?
Wannan mas'ala dole ta samo gindin zama a cikin littafin Allah da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa ga fahimta da fassara ta magabata na gari. Idan an ce magabata na gari, ana nufin sahabban annabi da suka yi zamani da shi, suka yi imani da shi, suka mutu kan imani, da tabi'ai waɗanda suka ɗofani hasken iliminsu daga wajen sahabbai ɗin, da kuma duk wanda ya kwatanta tafarki irin nasu ta fuskar aƙidar zuci da maganar baka da aikin gabbai. Dukkan wata mas'ala ta addini dole ne a kafa mata hujja, ta samo tushe, ta samo asali cikin littafin Allah da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ɗaya ne daga cikin jigo na aƙida a wurin Ahlus sunna wal jama'a. Ɗauki misali abin da ake kira shika-shikan imani, waɗanda guda shida ne. Ta ina aka samu asalin cewa guda shida ne? An samu wannan ne daga littafin Allah. Don Ubangiji ta'ala ce: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakin al-birra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Lafazin walakin al-birra, abin da ake kira aikin da'a wanda yake shine na ƙarshe wajen girma da daraja, komai sai dai dawo ƙasa da shi. Abu na farko, man amana billahi, a samu mutum yayi imani da Allah. Kaga imani da Allah shine shi shike na farko, gashi aya ta nuna shi a cikin suratul Baqara. Wal yawmil akhir, da imani da ranar tashin kiyama, zuwanta da abin da zai wakana a cikin ta, da makomar dan adam ta ƙarshe. Kaga wannan ma shishike ne na imani, gashi aya ta nuna shi. Wal mala'ikati, sannan sai mala'iku, kaga shishike na uku kenan, mutum yayi imani da cewa akwai mala'iku. Ubangiji ta'ala ya halicce su daga haske, ba a siffanta su su kasance wasu maza ko mata, ba sa ci ba sa sha irin yadda muke ci mu sha, ba sa hayayyafa irin yadda muke yi, babu sha'awa a tattare da su irin tamu. Wal kitabi, shi shike na huɗu kenan, imani da littattafai da Allah ya saukar. Ba wani annabi face Allah ya saukar da littafi a tattare da shi. Sai dai waɗansu littattafan Allah ya mana bayanin su da sunayensu mun san su, waɗansu kuma an ambace su a jumlace ba mu san sunayensu ba. Mun san Attaura ta Annabi Musa da Linjila ta Annabi Isa da Zabura ta Annabi Dawud, saboda ayoyin Alkur'ani sun nuna haka. Amma mun yi imani da cewa da Annabi Shu'aibu da Annabi Salihu da Annabi Nuhu da Annabi Lutu dukkan su an sauka masa littattafai, sai dai ba mu san sunayen littattafan su ba, tunda Alkur'ani bai faɗa ba, hadisi ingantacce daga Annabi ma bai faɗa ba. An ambace su a jumlace littattafai. Kaga wannan shi shike na huɗu kenan. Shi shike na biyar, imani da annabawa. Da aka ce wal mala'ikati wal kitabi, sai aka ce wan nabiyina. To kaga yin imani da annaba ɗaya ne daga cikin jigo na imani guda shida, wanda shine na biyar. To kaga guda biyar ɗin an ambace su a nan, sai ya rage imani da kaddara, wanda aka ambace shi cikin suratul Qamar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambace shi a can. Idan ka ɗauko shi ka haɗa a nan gurin, wato kaga ya zama shika-shikai guda shida kenan. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. To waɗannan guda shidan kuma su ne aka jumlace su a cikin hadisin Jibril, wato hadisin Abdullahi, a hadisin Umar Ibn al-Khattab, wanda lokacin da malaika Jibril ya tambaye Annabi akhbirni anil iman, sai ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga tabbatar da waɗannan a matsayin shika-shikai na imani, muna tabbatar da su ne dan aya ta ce kuma hadisi ya ce, kuma dukkan sahabbai a haka suka fahimta, haka tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Ɗauki misali a matsayin imani da siraɗi na awan ayyuka a ranar tashin kiyama, ana gina imani a kansa ne dan aya ta ce. Ubangiji ta lati wal wazn yawma idhin al haqq faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Lalle akwai sikeli na awon ayyuka a ranar tashin kiyama da za a tantance nauyin kowane aiki, sai a gina tabbatar da sakamakon ƙarshe gwargwadon yadda nauyin aikin ɗan adam ya nuna akan sikelin sana'an ayyuka.
Kaga wannan za ka yi imani da shi ne, ka yarda da shi, dan aya ta nuna kuma hadisi ya nuna. Haka abin da ya shafi sallah, haka abin da ya shafi azumi, haka abin da ya shafi zakka, haka abin da ya shafi ɗabi'u na gari da halaye na gari da ta'adu na gari, dukkan su waɗannan ana yarda da su a yi aiki da su ne dan saboda Alkur'ani ya yi kira zuwa gare su, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa gare su, sannan kuma haka magabata na farko suka fahimta. To wannan ɗaya ce daga cikin jigogi na aqidar Ahlus sunna wal jama'a. In kaga sun tabbatar da abu, to Qur'ani da hadisi ya tabbatar da shi. In kaga sun kore sun ce babu, to kuma zaka samu lalle babu shi a Qur'anin, babu shi a hadisin. Sai dai idan mutum zai yi dabara ya kawo wani abu haka a ɗauka kamar akwai, amma kuma babu ɗin. To yadda lamarin yake. Jigo na biyu daga cikin abin da aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a take ginuwa a kai. Dan Allah masu kawo ruwan nan su yi haƙuri su raba shi daga baya, da sun kawo nan tsakiya za mu dakata, dan zai ɗauki hankalinmu sosai da sosai. Aqida ta bi a jigo na biyu da nake so in mana sharhin sa, imani da ake kira imani, wato abu uku ne imani. Abu na farko i'tiqadun bil janan, abu na biyu nutqun bil lisan, abu na uku amalun bil arkan. Wannan a wurin Ahlus sunna wal jama'a shine imani. Ƙudurin zuci ta yadda mutum zai ƙudurce kaɗaitakar Allah da cancantar da ai masa bauta shi kaɗai. Furcin baka ta yadda mutum zai furta hakan da baki aji. Aikin gabbai ta yadda ayyukansa na yau da kullum za su gaskata abincin da bakinsa ya faɗa, zuciyarsa ta ƙudurce. Idan mutum ya haɗa ukun gaba ɗaya, to ya zama mummuni. In mutum ya ware ɗaya ba ɗaya ba, to shine zai zama ba mummuni irin yadda ake buƙatar mummuni ba. Domin in muka ɗauka imani shine maganar baka banda ƙudurin zuci, to wannan ba bambanci tsakanin munafiki da mummuni. Munafikai ma sun furta imani da baka. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma lati wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum ma yash'urun. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Sun ce sun yadda manzon Allah manzon Allah ne, amma Allah ya karaita sun ce da baki kuka faɗa, a zuci ba ku kudurin haka. Ashe duk abin da zaka faɗa a baka wanda a zuciyarka baka kudurce shi ba, wannan bai zama imani ba. Haka duk abin da zaka kudurce a zuci baka furta shi da baki aka ji ba, to baka baiwa kanka kariya ba, wato baka baiwa kanka wani tsaro ba. Don idan aka tashi ana yaƙin musulmai da kafirai, kai ba a ji kalmar shahada a bakinka ba, babu yadda za a ɗauka kai mummuni ne. Wannan faɗa ta baka ita za ta baka kariya da tsaro, ta baka tsaro, ta baiwa dukiyarka tsaro, kada a kashe ka, kar a ribace dukiyarka a matsayin ganima. Sannan kuma bayan ka kudurce a zuci ka furta da baka, dole ne ka aikata da gabanka. A ga baka sakaci da sallah, baka sakaci da azumi, baka sakaci da zakka, baka sakaci da duk abin da ake kira ash-sha'airu ta'abbudiyya, ayyuka na ibada, baka sakaci da haƙƙin dukkan ma'abucin haƙƙi a kanka, iyayenka, matanka, ƴaƴanka, maƙwabtanka. Baka zalunta su cikin dukiyarsu, baka zalunta su cikin mutuncinsu, baka zalunta su cikin abin da ya shafi jininsu. To wannan imanin da ka kudurce a zuci ka furta da baka, aikinka na gaba ya gaskata shi. Amma inda zaka kururuta imani kowa ya ji, amma baka yin sallah, har yanzu baka zama mummuni ba. Tunda Allah ya siffanta munafikai da haka cewa wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Da haka ya ƴan uwa, wannan shine haƙiƙanin imani a wurin Ahlus sunna wal jama'a. Ƙudurin zuci dangane da ɗayantakar Ubangiji, dangane da cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mafifici cikin halittar Allah, shine mafi ƙaunatuwa a wurin Allah, shine mafi daraja da matsayi a wajen Allah, Kuma lalle Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi, ya turo shi ya zamanto khatamun nabiyina wa imamul mursalina. Kuma lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da lamunin shiga aljanna ga wanda ya bi shi, wanda duk bai bi shi ba ba zai shiga aljanna ba. To wannan dole ne ka kudurce haka a zuci, dole ka furta haka da baka, dole a aikace kuma ka yi aikin da ke gaskata haka. Sannan imani a wurin Ahlus sunna wal jama'a yakan karu, yakan ragu. Abin da yake ƙara shi shine ayyuka na musulunci. Idan kana da kyawawan ayyuka kullum suna haɓaka suna ƙaruwa, to wannan yana ƙara ɗaukaka matsayinka a cikin imani. Abin da ke rage shi, ya zaizaye shi, ya zaftare shi, shine ayyukan sabo da ayyukan barna da ayyukan ta'addanci. Gwargwadon yadda kake yin ayyukan barna, gwargwadon yadda kake ragewa kanka matsayi na imani, kuma gwargwadon yadda kake nesanta kanka daga rahamar Ubangiji. Tun imanin yana raguwa yana raguwa, wal iyazu billah, in baka yi wasa ba wata rana sai a neme shi a rasa. Wato imani kenan yana karuwa, sannan kuma imani yana raguwa. Ba ɗaya ɗayan abu ne ba wanda baya karuwa baya raguwa, a'a, abu ne wanda yake yana da asali a zuci, amma furucin baka da aikin gabbai suke gaskata shi, sannan kuma yawan ayyukan shi ke nuna karuwar imanin, kamar da raguwar ayyukan shi ke nuna raguwar imanin. Ubangiji ta'ala ce wa amman allazina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Ubangiji ta'ala ce wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ubangiji ce lizdadu imanan ma'a imanihim. Ubangiji ce wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Dukan waɗannan ayoyi na nuna ƙaruwar imani. Dukan abin da ko zai iya ƙaruwa to akwai sababin da yasa ya ƙaru, sannan kuma kenan zai iya raguwa idan an samu sababin da zai sa ya ragu din. Sannan yana daga cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, wato yin riko da abin da sahabban annabi suka kasance a kai, tare da yin koyi da su da san su. Inda mutum zai ƙi su su duka, ko ya ƙi ɗaya daga cikinsu, ko ya kashe lokaci wajen bayyana aibinsu ko zaginsu, a wurin Ahlus sunna ana ƙirga wannan mutumin a matsayin ɗan bid'a, ba kuma zai fita daga kurkukun bid'a ba har sai ranar da ya ƙaunace su su duka, ya so su su duka, ya roƙa musu gafara su duka, zuciyarsa ta kuɓuta daga ƙinsu ko jin haushinsu. Ba don komai ba, saboda duk lokacin da aka yi maganar imani a cikin Alkur'ani ko aka ce mummunai, to waɗanda suke shiga a ajin fari cikin rukunin mummunai su ne su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda imani zai gaskata akan wani jil, wani generation guda ɗaya a duniya, to da su kaɗai ne kenan, banda su babu kowa. In ko banda su akwai wanda kalmar imani za ta gaskata akan shi, to su ne na farko, wanda ba su ba sai dai ya zo na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar ko na 100 ko na 1001 ko na makamancin haka. Amma su ɗin su ne na farko, su ne waɗanda suke da rai da numfashi lokacin da Allah ya rinka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu a duk inda ka ganta a cikin Alkur'ani. Lokacin babu ni babu kai, ka a lokacin ba ma ni da kai ba, babu su Shehu Usman bin Fodiyo ko Abdullahi na Gwandu, ba ma waɗannan ba, a lokacin babu su Imam Malik ibn Anas, babu su Imam Shafi'i, domin dukkaninsu babu wanda ya yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke da rai lokacin da aka rinka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu su ne sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdurrahman, Sa'ad bin Abi Waqqas ko da Abdurrahman bin Auf da Talha bin Ubaidillah da Az-Zubair bin Al-Awwam da sauransu da sauransu, waɗanda suke aji masu yawa. Su ne waɗanda idan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kai tsaye da su ake. Ashe kenan riko da shiriyar su wannan na nuna tsira, yin watsi da shiryar su na nuna halakar ɗan adam da taɓewarsa da ci bayan lamarinsa. Su ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya ƙaddara musu zama makwabtan annabi, baya da makwabta sai su. Su ne kuma waɗanda suka zama surukansa da suka auro a gidansa, shi kuma ya aura a gidajensu.
Ya aura a gidajensu, ya auri Aisha ‘yar Abubakar Siddiq, ya auri Hafsa bintu Umar, ya auri Sauda bintu Zam'a, ya aura da yake dai mahaifinta ba musulmi ba ne ba Sauda, ya auri Ramla bintu Abi Sufyan, wanda babanta ya yi adawa da musuluncin daga baya ya zo ya musulunta, su kuma sun aura a gidansa. Sayyidina Usman ya auri Ruqayya da Ummu Kulsum, ya auri wannan ta mutu, sannan ya sake auren wannan ta mutu. Ali bin Abi Talib kuma ya auri na Fatima. Su ne mamu a lokacin da yake shine liman a salloli guda biyar na yini da sallar Juma'a da sallar Idin karamar sallah da babbar sallah. Da su ya fita yaƙin Badar mutum 310. Da su aka yi yaƙin Uhud mutum kusan 1000. Da su aka yi bai'atul Ridwan mutum 1400. Da su aka je fatahu Makka mutum 10,000. Da su aka tafi yaƙin Tabuka. A wurin su ya saya ko suka saya a wajensa, da su ya yi magana ko suka yi magana da shi. Babu yanda za a yi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabin da ya fi ƙauna zaɓen tumun dare wajen makwabta, wajen mamu, wajen abokanan tafiya gwagwarmaya da yaɗa musulunci. Tunda har Allah ya zaɓo su ya kawo shi, ya kawo su zamaninsa, na nufin cancantar su da ƙimar su da darajar su. Da ba su da wannan ƙimar ko wannan darajar da sai a watsar da su a zamanin da ba na annabin ba. In ko da duk da sun yi zamani da shi su taɓaɓɓu ne, to da mun ga aya da ta sauka dan la'antar su irin yadda aya ta sauka ta ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ashe kenan ya ƴan uwa musulmi, san waɗannan mutane reshe ne na san annabi, kamar yadda ƙinsu kuma reshe ne na ƙinsa. Ma'ana duk wanda yake ƙinsu to yana ƙin annabi ta wani ɓangaren, duk wanda yake son su to kuma yana son annabi ta ɓangarori da dama kenan. Ya kamata mu gane wannan. Kuma duk abin da za a faɗa na kurakuransu ko kasawarsu, wannan kasawa ce ta ɗan adam a matsayinsu na waɗanda ba ma'asumai ba. Su adalai ne ba ma'asumai ba. Adali shine wanda yake da rinjayen aikin alkhairi, ba wanda ba yadda kuskure ko ɗaya ba, domin wanda ba da kuskure shine ma'asumi. Amma adali ba a cewa baya da kuskure, yana da kuskure, sai dai aikin alkhairinsa ya rinjaye kuskurensa, wanda wannan kowa yake buƙata don ya shiga aljanna. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Kaga idan ka nisanci kaba'ira za a kankare sayyi'at. To ashe akwai sayyi'at kuma a gefe ɗaya wanda nisantan kaba'ira zai sa a kankare ta. Wannan da ni da kai da mu da su duk haka ne. Ta yaya za mu ɗauka mu za mu ci rabon da gajiyar wannan aya, sahabban annabi ba za su ci rabonta da gajiyar ta ba? Sannan ko da dukkan kaba'ira gare ka, idan ka tuba kuma Allah zai gafarta maka. Da haka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Da haka duk abin da za a faɗa na kasawa irin tasu, wannan baya rushe adalarsu da ta tabbata ta hanyar ayoyin Alkur'ani da hadisai ingantattu. Duk abin da za a faɗa na kuskuren su, wannan baya rushe matsayin da suke da shi a wajen Allah. Sukan yi kuskure dan su haka suke, ba masumai ba, amma kuma tare da kuskuren Allah bai rushe imaninsu ba. Bari in baku misali guda ɗaya cikin Alkur'ani. A kissar na Aisha, lokacin da aka zarge ta cewa ta yi kaza ta yi kaza, Allah ya saukar da ayoyi 10 cikin suratul Nur dan wanke ta ta tas da cewa ƙarya ake mata da aka ce ta yi fasikanci ko ta yi zina. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا Wa huwa 'inda Allahi 'azim. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Ku ƙara kabbara. Waɗannan ayoyi 10 su suka wanke na Aisha ta tas. Aka zargi waɗanda suka yi laifin, aka kasa su gida biyu. Aka ce akwai waɗanda suna da azaba mai girma, Allah ba zai yafe musu ba, shine wallazi tawalla kibrahu. Akwai kuma sauran wanda ana sa ran a yafe musu. To waɗannan wanda aka ce akwai sa ran a yafe musu, cikin su akwai Mistah ibn Usasa. Sayyidina Abubakar ya ba shi hannun jari, yana taimaka masa a rayuwa. Lokacin da ya tsoma baki cikin abin da ya shafi na Aisha bisa ga kuskure, ba bisa ga niyya ba, aya ta sauka ta wanke ta, sai ce to daga yau ya dana taimaka masa. Sai Allah ce a'a, ai ya imani a da, ya halarci yaƙin Badar. Wannan kuskuren da yayi bai rushe imaninsa ba, bai rushe yaƙin Badar ɗinsa ba, bai rushe hijirarsa ba. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Me yasa aka yafewa Mistah? Yana da rinjayen aikin alkhairi. Me yasa aka tsinewa Abdullahi bin Ubay bin Salul? Dama yana da rinjayen aikin barna, munafiki ne. Da haka wannan sai aka yafe masa dan shi fariqun fil janna ne, wanda aka kiyafe masa dan shi fariqun fis sa'ir ne. To dan saboda haka kenan waɗannan mutane suna da kima, suna da daraja. Yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a girmama su, mutunta su. Yana daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a yadda da cewa su ne mafifita baitin annabawa. Bayan annabawa ba wani mutum mafi daraja irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun samu wannan matsayi ne saboda matsayin annabin sallallahu alaihi wasallam. Domin kowane annabi sahabbansa da suka yi imani da shi suna samun daraja ne gwargwadon matsayin shi annabin, ba wai nashin daidai yake da nasu ba. Ana ba su girma na mabiya annabi kaza. To a cikin dukkan annabawan Allah ko manzon Allah ne mafi.